Kuna ci gaba da sauraron wa'innan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa na Shak Malam Abba Kuka Dabu daga wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko mu yi amfani da dukkanin wani abu wanda malam ya faɗa a cikin wannan wa'azi.
Yawa zai ga hanna ilai, zuciyarsa za ta karkata bisiri, yana son sa, wa dafa alai kalgalbahu, zuciyarsa za ta juya zuwa gare shi. Sai kuma malikul mulki, huwa allazi shine sarkin da lahu tasarrufu, yake da tasarrufi, almadaliku saki ba qa'idi, fi kulli mamlukin, ga duk abin halatta. Wa malikun, mamallaki ne, bila hajar, ba tare da wani tsarewa ba, wal ajra, ba tare da kai kawo ba, wala istinau, ba tare da togo ba. Fa huwa allazi tanfizu mashiyatu, shine sarkin da yake zartar da abin nufinsa, fi mulki, a mulkinsa. La yawa la murada li qara'ihi, ba mai da hukuncin ubangiji. Keɓuwar wannan suna kuwa, keɓuwar wannan suna kuwa, wujudul ikram, samun karamci. Faman dawama alaihi, duk wanda ya dawama da karanta yi, adawu Allah, Allah zai bashi malan dukiya, wa aganahu, Allah zai wadatar da shi, bi fadalihi, da falalansa. Sai zul jalali wal ikram, huwa allazi shine sarkin da zul azamati, ma abocin girma, wal kibriya'u, da girmamawa, wal ibrali, da falala, atamu cikeke, al mudallaqu saki ba qa'idi. Wa huwa zul azamati, shine sarki ma abocin girma, wal isani, da kyautatawa, ila gairi, zuwa ga waninsa. Wa kasiyatu, keɓon wannan suna na zul jalali wal ikrami, wujudul izzi, mutum zai samu buwaya, wal karamatu, da karama, wa zuhurul jalalati, da bayyanan girma. Hata laqad jaa fil hadisi, ya zo a hadisi ma manzon Allah yana cewa alizu kulzamtu bi ya zul jalali wal ikram, da ya zul jalali wal ikram. Ma'ana alizu ai alzimu ne, kulzamci walu kuna ce, wa mimma tamliku bil biladu, da ya zul jalali wal ikram ne za ku samu mallakan gari, bila inadi, ba tare da tsaurarawa. Salasa wa salatin wa salasumiyata, duk wanda yake wuridinsa 333 min azain asma'i, ga min hazain al asmaini, ga wannan sunaye guda biyu, wa huma malikul mulki, zul jalali wal ikram. Al muqsidu, sarki mai adalci, ay al adlu, mai adalci, fi hukumi, ya hukuncinsa. Aksadul rajulu, mai adalci, a ce wani mai adalci ne, idza, yayin da adala, yayin da ya adalci, fa huwa muqsidun, a ce mai adalci. Wa kasada, ai idan mutum ya zalunci kuma sai a ce kasada, wa malakasiduna, kaga zalunci ne. Ai jara huwa al-kasid, fa huwa al-hakimu bil adl alladhi la yalhaquhu jawrun fi hukmihi wa la yajuzu fi fi'lihi, wa huwa al-adl fi hukmihi alladhi yantasihu, wanda ake sifata al-mazlubi, wa yaradu anu, ana mayar masa da zulmun zalimina, duk wanda ya zalunci sai Allah ya mayar masa da. Wa kasi ke buwan wannan suna al-muqsidun na wal waswasi, kore waswasi ne fil ibadati, cikin bautan Allah. Faman dawwama alaihi, duk wanda ya dawwama ga wayannan sunaye, kana lahu zalika, zai samu wannan daraja, wayan juminu, zai samu tsira. Wa zalika anna man aksara min hadha ismi, duk wanda ya yawaita wannan suna, alhamal israr, yanzu nan Allah zai kimsa masa sirrori almawazi wata samu wanda zai lazamtu bil adali, wajen adalci. In dai mutum yana wayannan sunaye yawa waƙa ba, kuma Allah zai isar masa sharul ifradi, ga duk wani shari na sakaci, wata bari da sakaci. Sai aljami'u, huwa allazi hine sarkin da yajma'ul kalaiku, zai tara ababan halitta baki ɗaya, liyawmil hisabi, ga ranar hisabi. Wakila wani kaulin, huwa almuwallihu, shine mai hadawa, bainal mutabayinati, tsakanin wanda suka samu bamban, hada kansu bai hadu ba, fil wujudi, cikin samuwa. Wakila wani kaulin, huwa allazi shine sarkin da lahul kamalati, yana da cika kullaha baki ɗaya, zatan wajen zati, wa sifan da sifa, wa filan da aiki, wa jami'i ma sha, ga duk abin da ya so, kama sha, kamar yadda ya so, liman sha, ga wanda ya so, mace sha, a lokacin da ya so. Wannan kuma yadda ake wuridi da hi aljami'u ɗin nan, aljami'u liman dawwama alaihi, duk wanda ya dawwama da karanta wuridin aljami'u, faman dawwama alaihi in jama'a bima qasadahu, duk abin da kake nufi Allah zai hada maka, wa habahu, da abin da kake so, wa yusinu, Allah zai kyautata maka. Anna man azkarahu, man yazkuru, duk wanda ya ambaci wannan suna aljami'u, ashabul rawal damin min zalika yuqalu inda ma jami'un nas, duk lokacin da wani abin ka ya bata, in dai kana ya jami'u ya jami'u, ko kafa 100 kai, ko kuma aljami'u aljami'u, to Allah ya da abin da ya bata nan zai samu.
Kuma ana karanta da ce rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi, ko kuma a ce ya jami'un nasa liyawmin la raiba fi, ajma ala ralati, dabba ta kada tabbata Allah ka tara mun shi. Algani kuma la yahtaju ila shay, sarkin da baya bukatan komai a gurin kowa. Faman zakarahu ala marir, shi ko wannan algani din idan aka ambata mara lafiya aw bala'in ko mai bala'i a jiki aka karanta masa, azhaba Allahu anhu, Allah zai tafiyar masa yi. Wa man qara'ahu, duk wanda ya karanci algani ɗin nan, wa masa biyadaihi, ya shafa da hannayensa, jami'a rayi, in ka toba ka shafi dukkanin jikinka, da fa Allahu anhu bala, duk wani bala'i Allah zai ije maka. Gobe daga cikin wannan sirril gina akwai sirri na wadata. Wa man dawama ala alhum min, duk wanda gari ya waye zai ce algani dubu kulli yawmin agnahu Allah bi fadlihi, to idan Allah ya tayi azurta yi da falalansa, ubangiji zai azurta yi. Wa man qara'a kulli lailatin, duk kowanda a kowane dare karanta alhum 1101, 1111, la tasbaru yadda abada, har abada hannunka ba zai zama fari far ba. In dai gari ya waye algani ka karanci 1111, kai hannunka ya zama ba kowa ba zai yoyi ba. Wa man qara'aha, duk wanda ya karanta ansara jama'a kullu lailatin, wanda kowane dare ya ƙara himmansa ya karanci ayarata alabi, in mutum zai yi 10,000 a dare ɗaya, zahara galabatu asa, yanzu nan Allah zai bayyana wadata a tare da shi. Almani kuwa abin da ake nufi huwan nasiru, shine sarki mai taimako, allazi sarkin da yamna'u awliya'uhu, yakan hana waliyansa an yuzihim a cuce su, ahadin baya bari wani ɗaya ya cuci waliyansa. Wa huwa allazi yamna'u ma sha, shine wanda yake kare wanda ya so. Fala mudi lima mana'a, abin da Allah ya hana ba mai bayarwa. Wa kasiyatu ke uwansa, man akzara min zikiri, duk wanda ya waita ambaton wannan suna almaniyu, hamahu Allah ta'ala, Allah zai kare shi min kulli ma ya kawo, daga duk abin da yake tsoro. Wa yasalau, kuma zai samu ingantuwa liman yubtala, ga wanda aka jarrabe shi bi shawati da sha'awa. Wa man zakarahu bi qalbihi, duk wanda a zuciyarsa yake ambaton almaniyu inda naumi yayin barci, zahaba ma bainahu wa baina zawjati, duk kiyayyen da yake tsakaninsa da matansa min algarabi na fushi zai tafi. Idan mutum da matarsa suna fushi, yayin da zai kusance ta a zuciyarsa ya dinga almaniyu almaniyu ba adadi, to in Allah ya da fushin zai tafi. Ararru kuwa huwal musilu, sarki mai sadar da ararru cuta, liman arada, ga wanda yake nufi, kai ba arada yadda yake nufi, adadan adalci ne, lajaran a ba zalunci ba. Wa kasiyatu keɓuwansa alqurbu min alhaqi, kusanci ne da gaskiya, liman zakarahu, ga wanda ya ambata, kullu lailatul juma'a, duk daren juma'a, miyatan, inda mutum yayi 100, wa yasalau, Allah zai gyara masa, li tasalidil amrari, ga wanda Allah ya dora masa jinya, wal asqami, da masassara, ala zalimi, ga azzalimi. In ma mutum azzalimi ne ake masa haka, to yanzu zai gamu da cutuwa inda yana cutar mutane. Annabi'u, sarki mai amfanarwa, huwal muqdiru, shine mai ikontawa, annahu wajen amfani, wa musilati, da sadar da amfanin, liman arada, ga wanda yake nufi, kai ba arada, yaya yake nufi, faralan farali ne, la isi a ba dan cancanta ba. In kaga Allah ya baka amfanarwa can ba dan cancanta ba, falala ne daga Allah. Wa kasiyatu ke buwansa, anna man zakarahu bi qalbihi, kaga wanda ya ambaci wannan suna na annabi a zuciyarsa, halal jima'i, halin da yake saduwa da iyalinsa, a haɓa da matarsa za ta soyi. Wa bihi, kuma yi wannan suna na nabi'u shibawun, akwai waraka, likulli saqimin, ga duk wanda bai da lafiya, wa ma'abatan, da samun sauƙi, likulli mubtala, ga duk wanda aka jarrabe shi. Faman ansara min zikiri, duk wanda ya waita ambatansa, fi halihi rarriya, a halin da ba da lafiya, abahu Allah, Allah zai ba lafiya ta'ala. Fa in kana sahibul hal, in ya zama mai wannan addu'ar sadiqatu, mai gaskiya ne, wa wazaba ala zikrihi, duk wanda ya nace da karanta yi, ila an yuwaf, har Allah ya bayi muwafaqa, baru awamili, ga ayyukansa, la yamsau biyadihi ala, kar ya taba wannan jinyar nasa da hannunsa, hi da ya karanta. To in ko ya karanta, ya karanta, ya dora hannunsa, illa masa, in Allah ya da Allah zai bayi saukin wannan jinyar. Annuru, sai haske, huwa allazi, shine sarkin da yubsiru, yake ganarwa, bi nurihi, da haskensa, zul amayati, ga ma'abota makanta, wa yarshidu, sarkin da yake shirarwa, bi hidahu, da shiryansa, zal hidayati, ma'abota hiriya. Wa huwa muzhirun a ayan, shine mai bayyana abubuwa, min al'adam, wanda za zan babu su, ila alwujudi, zuwa ga samuwa. Wa kafiya ke uwan wannan suna kuwa annuru, ai wa annuru ɗin nan, wato ana karanta yi ne, allazi yubsiru shine annuru ɗin nan keɓuwansa.
Wato abin da kasiyatu tanwirul qalbi, zuciya za ta dinga haske, zakarahu yayin da aka ambata, wa jawariyahu da gabbai, wa man jama'a bainahu wa bainan nafi, tsakaninsa ana gama a ce annuru annafi'u, ana hada haka, ana yin haka. Shahidu umuru, yanzu nan mutum zai halarci al'amara ajibatu na ban mamaki, yanzu na zai ga abubuwa na ban mamaki, min sirril imdadi, na sirrin karuwa, bila hayati, na rayuwa, na badinan da badini, wa zahirin da zahiri. Alhadi, sai kuma sarki alhadi, sarki mai hirya da bayinsa, shine alhadi, huwal murshidu, sarki mai hirya da bayinsa, li ibadihi, ga bayinsa, wa huwa allazi, shine sarkin da khalaqa kulli shay, ya halarci komai, summa hadahu, yake shiryar da su ila sali, zuwa ga gyaruwa. Wakila wani kaulin almutaqaddimu, sarki mai gabatarwa. Kasiyatu ke buwansa, wato ana yin sa ne idayat alqulubu, domin a shirye da zuciya, li hamilihi, ga wanda ya rubuta kamar la ya riƙe, wa zakirihi, da wanda yake wuridinsa. Wa in zakarahu, idan mutum ya ambace, yarzuqu taki, yanzu Allah zai azurta da hikima fil biladi, a gararka, waya kafa, Allah zai isar masa da min zalika, daga wannan lamari Allah zai isar masa adadu adadi bi isri kullu farirati, a gurbin kullum gurbin kowane farilla ana yin sa 400, 400, minu ba'da fara'il, bayan farilla, muddatun mudda, la adadin azimu, wannan yana da adadi mai girma. Albari'u, ƙayataccen sarki, kila wani kaulin ma'anansa almubdi'u, mai ƙayatarwa, wa huwa allazi, shine sarkin da ata bi ma lam yasbiq ilai, wanda ya zo da abin da ba wanda ya riga shi. Wakila wani kaulin allazi, sarkin da la misla lahu, ba yi da misali, wala nazirin, ba yi da kini, fi zati, a zatinsa, wala fi sifati, ko a sifofinsa. Wa kasiyatu, kebuwansa, qara'ul hajati, biyan bukatu, wa dabar murarrati, da ije abubuwa masu cutuwa. Faman qara'ahu, duk wanda ya karanci wannan suna albadiu 70,000, 70,000, kana lahu zalika, yanzu mutum zai zama duk abin da ake sai ka zo na ɗaya, ko karatu ne, ko ilimi ne, ko ƙura, in kana so Allah ya zama kai ne na ɗaya abin, to albadiu za ka yi 70,000 wuridinsa. To ba in Allah ya da a wannan abin dai sai ka ci gwaninta cikin yardan Allah. Wa man qala, wanda ya ce ya badiu samawati wal ardi alhun 1000, zala hammuhu, duk bakin cikinsa zai gushe, wa hazanahu, da taban zuciyarsa, wa kurbuhu, da babban bakin cikinsa, wa yaslahu, yana ingantuwa, liman arada, ga wanda yake nufi, izharu sunatu, ya bayyana wani aiki, kana so kai wani abu ya kayatar, lam yasbiq ilayhi, kai abin da wani bai riga ka ba. Albaqi huwa allazi, hine sarkin da la yajuzu alaihi aladam, ba a halatta masa rai, wala bina'un, ko karewa, wa huwa da'imu, shine madawamin sarki, allazi la yafna, wanda baya karewa. Wa qasiyatu, ke buwansa, anna man zakarahu alhu, kaga duk wanda ya kira wannan suna 1000, takalasa, Allah zai tsarkake shi min rarrin, daga jinya, a hamma na duk abin da yake tsoro in dai yayi 1000. Wa man qala miyata marratin, duk wanda ya faɗa sau 100 ya ce ya baki, kana amaluhu, dukkanin aikinsa maqbulatun, ababan karɓa ne. Wa man sadama adaduhu, duk wanda ya dawama da adadinsa, bi yasir kullu fadirat, a gurbin kowane farilla, wa huwa bi martabati, yana kan wani daraja, la yuzalu anha, to insha Allah ba za a sauke yi ba. Walau ita ma alaysa qalani, in dai mutum ya sa aka yi masa wurin albaqi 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 kaba 100 ne, to da za a daure a yi kamar miliyan 1, wallahi duk duniya su sauke ka akan matsayi ba su isa ba, sai dai duniyan ta kare Allah ya barka. In baka so ka soka wani matsayi. Alwarisu, sai kuma alwarisu huwa allazi, shine sarkin da lahu marji'ul amlak, wanda yake maryar da mamallaka, wa malikuwa, da abin da aka mallaka, bi wajen da fuskan da la ya buƙa baya wanzuwa ma hu tare da shi, da'awa malikul ahadi, da'awar wani sarki gare shi. Qala ta'ala, dan Allah madaukakin sarki yana cewa inna mu ne na hana ma mu ne nurisul arda, muke gadar da ƙasa, wa man alaiha, da abin da ke bayan ƙasan, fa huwa baqi, shine wanzazze, ba da fana'il mawjudat, bayan karewar abin da aka samu. Kasiyatuhu, keɓuwar wannan kuwa, zawalul hayarat, shine gusar da ayarati dimuwa. Fa inna man zakarahu ahad, duk wanda ya wurdin wannan alwan 1000 ba da magaribi, bayan magariba, wal isha'i da iya, zalal hayratuhu, imaucewansa zai gushe. Wa man qara'ahu miyata marratin, duk wanda ya 100 qabla dulu'i shamsi, kafin hudowar rana, lam yarurruhu shay'un, babu wani abu da zai cutar da shi, fi jasadi, a jikinsa, Fi hayati, a rayuwarsa, wa ba da mamati, ko a bayan mutuwansa. Ar-rashidu, sai kuma ar-rashidu, huwa allazi, shine sarkin da yudabbiru al-ashiya'a, sarki mai juya al'amara, ala wajhi sadadi, bisa ga fuska ta katari, min gari istisharati, ba tare da wani ya bai shawara ba, wala irshadi, ba tare da wani ya shirye da shi ba. Wakila, wani kaulin, huwa al-murshidu, shine sarki mai shiryarwa, fa yakunu bi ma'ana alhadi, ma'anansa alhadi mai shiryarwa ne. Wakila, wani kaulin, al-mawsufu, sarkin da ake sifata yi bil adali, da adalci, fi hukumi, a hukuncinsa. Wakila, wani kaulin, mutawalil umuru, mai jibintan al'amara, ala wajhi, bisa ga fuska, la bitabin aba da wahala ba. Wa kasiyatu, ke uwansa, qubulul amali, karɓan aiki. Fa yadhkuruhu lidhalika, ana ambatansa wannan kuwa ba da salatul isha'i, bayan sallan isha, miyata marratin, sau marra 100. Wa man lam ya'rif tadbiru halihi, wanda bai san mafita a halinsa ba, qara'ahu, zai karanta shi, bainal magharibi, tsakanin mangariba, wal isha'i, da isha, alhu marratin, marra 1000. Fa innahu ya'rifu tadbiruhu, yanzu nan Allah zai nuna masa mafita a lamarinsa. As-saburu, sai as-saburu, huwa alladhi, hina sarkin da la yu'ajilu asat, duk wanda ya saba masa Allah baya garajen yi masa hukuba, bil intiqaqi, baya gaggawan yi masa hukuba, min wa barbara maganarka yi wa kar zalika, sai Allah ya jinkirta wannan saban da ya masa, ila ajalin musamma, zuwa ga ajalin da aka ambata masa. Summa in sha, sannan in ya so, ba da zalika, bayan wannan, akaza ya riƙe su. Wa in sha, in ya ga dama, a ba anu, ya musu rangwame. Fi ma'ana as-saburu fi sifati Allah ta'ala, a sifar Allah qaribun ne min ma'ana al-halimu, ya kusa da sunansa al-halimu. Illa anna al-farqu, sai dai mararraban, bainal amrayni, tsakanin al'amara guda biyu, annahu, cewa la yu'minuna al-uqubat fi sifati sabur, ba amincewa da uquba a sifa na haƙuri, kamar yadda ake amincewa fi sifatil halimi, a sifa na halim. Kasiyatu, keɓar wannan suna na asaburu, lidaba da balaya, saboda ije bala'o'i. Faman zakarahu, duk wanda ya ambaci wannan suna, qabla dulu'i shamsi, kafin rana ya hudo, miyata marratin, inda ya marra 100, lam tusibuhu nuqtatun, babu wani abu da zai same shi. Wa man aksara min zikrihi, duk wanda ya waita ambatansa na wannan suna asaburu, razzaqahu Allah ta'ala, Allah zai azurta yi asabatu, ta tabbata, inda masaibi, yayin masihun, wala yu'jizuhum, babu abin da zai gajiyar da shi, an itimamu amalu, ga cika aiki, ibtida'an fi, wajen mafari, wai silahu, da kuma gyaruwa, li ahlil mujahadati, ga ma'abota ƙoƙari, bi tamami. Intaha. To a nan malam maganar sai ya cike kalamun ala tisin wa tis'ina, an yi magana sunayen Allah 100 ba ɗaya. Kuma littafin da za ku nema, sai ku nemi Nasul Bidaya. Bismillah, ja karatu, na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim, na'am.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
To Allah madaukakin sarki, walillahi, Allah madaukakin sarki, asma'ul husna, Allah yana da sunaye kyawawa kamar yadda muka karanta muku. Fada uhu biya, duk wanda zai kira Allah ya kira da wayannan sunaye, Allahu, Ar-Rahmanu, Ar-Rahim zuwa As-Saburu. Malamai sun ce ma idan ka hadace sunan nan, ba kai ba wutan jahannama. Mutum ya daina bauɗewa ga wasu sunaye wanda mutane suka kago. To Allah ya ce da sannu za mu yi sakayya ma kanu ya amaluna, na abin da kuka aikata. Idan mutum ya alkhairi tun a duniya, zai ga alaman alkhairi. Wanda ya sharri ko, Allah ya ce in ya kamata mu masa istidraji, sai mu saurara masa. Idan kama shi shi ya ba alkhairi ga al'umman Annabi Muhammadu, Allah ya ce sai mu kama shi. Kwanakin nasa kuma na duniya sai ya je ya karasa a kabari. Wa mimman kalaqana.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Wa mimman kalaqana, Allah ya ce daga wayanda muka halatta, ummatun, akwai jama'a, su ne malamai, yahduna bil haqqi, suna hirye da mutane akan gaskiya, wa bihi, da gaskiyan nema, ya'diluna, suke adalci. Hum ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi malami ruwa ne, duk abin da ya ɓace da ruwa ake gyara shi. Amma idan ruwa ya ɓaci, to ba abin da za a gyara ruwa da shi. In dai malaman na Allah ne suna kan gaskiya, to albarkacin su Allah zai tsaye da duniya. Kama bil hadisi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wallazina kazzabu.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, jama'a ina wanda suka karyata ayoyin mu, shine alqur'ani, min ahlil Makka, daga mutanen birnin Makka, Qur'ani yana da aya 6,000 da maitan da 14. Wallahi idan ka karyata aya ɗaya, daidai yake da ka karanta ka karyata aya 6,000 da maitan da 14. Allah ya ce sa da sannu nasir rijum, Allah ya ce za mu kama su min haythu la ya'lamuna, ta inda ba su ana sani ba, da malamai Allah yake nufi. Na akuzuhum qalilan qalilan, kaɗan kaɗan za mu riƙe su. Shi jahili bai da laifi, malami ne zai zo ya halatta musu haram, ku yi kaza babu laifi, ku yi abu kaza ku babu laifi. Irin wannan Allah ya ce za su gamu da mu. Inna rabbaka
Inna rabbaka labil mirsad.
Ubangiji yana nan a madakanta. Duk mutumin da ya ɗora mutane kan halaka, Allah ya ce zai zo mu gamu da shi. Saboda haka duk malamin da yake wa'azi dan ran wani ya yi daɗi, ko wani ya baka wani abun duniya, ko wani ya zama yana da haƙƙi a kanka, Allah ya ce wallahi ran da za mu gamu da kai sai ka rena kanka. Dan ka ga girman Allah ya fi ga girman wani mahaluki. Wannan hanya da kuke kallo, duk mutumin da bai tsaya yayi gaskiya ba, gamuwansa da Allah ba za ta yi masa kyau ba. Wa umli lahum.
Wa umli lahum inna kaidi matin.
Allah ya ce wa umli lahum, muna musu jinkiri ne fa, a mahalahum, jinkiri muke musu. Inna kaidi, Allah ya ce kun ga tanadin da musu, matinin da daɗe ne, shadidin la yuda. Rikon Allah ba a iya jurewa rikon Allah. Allah ya ce ku kula da lamari na fa, ina muku tanadi, ran da zan riƙe ku, Allah ya ce wallahi ba za ku iya jurewa ba. Riko ko na mutum ne ba a iya jurewa, bare na Allah. Allah madaukakin sarki duk abin da mahaluki zai ma a duniya tsakaninka ya kashe ka, mahaluki ma kenan, kuma mutum ma Allah ya bayi dama, to yaya sarkin da damar take hannunsa? Yanzu an yi wani bursuna a Rasha, bana fi shekara kusan 10 aka yi wannan bursunan. Yanzu za a kai mutum, an kai bursunan minti 5 ne za a kawo shi. Kurin sai daga mutum yana zaune shiru haka har lahira zai je. Daga an je bursunan nan an ɗora mutum, wani abu ne za a ɗaura shi a cikin mutum, sai a ɗaura mutum ɗin haka da igiya da komai. Daga an ɗaura yi minti 1 yawa, idan abin a minti 1 zai juya da mutum kamar sau miliyan, to ƙwalƙwalwan wannan damewa zai yi, shikenan nan gaba ba zai iya tuna komai ba. Ana sauke yi, ba inda za a je a ajiye shi, akwai wani kurkuku na kankara. Daga an jona na'urar nan na kankara, ciwon sanyi ya kama ya har mutuwa. Daga nan an sauke sai a sa ya wani ɗaki, ana kurna wuta ana ɗaukewa ka makance. Shikenan sai a kawo mutum a minti 5 a ajiye ma ya har iya rayuwa bai sai ya ce iko a'a ba, ba motsi ba shiru, bai san na tayi ba, bai san na zauna jikin ka taba ko ina kalau. Amma dai daga nan ya zama ba mutum ba ne. Mutane suna da wannan dama, yaya ubangijin da ya ba su daman kuma? Wutan jahannama wane nan? Allah yake cewa ni riko na wallahi mutum ba zai iya jurewa. Zaman mutum da Allah lafiya ta kowace hali ya ba Allah, anan da zai zauna da Allah lafiya. Na'am.
Awalam yatafakkaru.
A duk wa'azin da ake muku, Allah ya ce ba kwa tuntuntuni, ba kwa tunani cikin abin da muke gaya muku, halin naku ba za ku gyara ba, in ji Allah.
Ma bi sahibihim min jinna.
Ai da aka fara gaya musu haka sai suka laƙaya wa manzon Allah wani abu, ai suka ce yana da farka. Allah ya ce kai ku caji kanku, sayyidina Rasulullahi ba yi da taɓin aljani a kansa, ku ne dai da ba ku gane ba, amma manzon Allah babu aljani a tare da shi.
sallallahu alaihi wasallam
In huwa
In huwa illa nadhirun mubin.
Allah ya ce wannan wa'azi ne yake muku, nazirin gargaɗi ne ya bayyana muku, wanda Allah ya so yi da hiriya zai ɗauka, wanda Allah bai so yi da hiriya ba sai ya ci gaba da halinsa. Allah ya ce kuma idan ya zo kalmar mu ya wajaba a kansa, yake nan sai mu sa ya wuta. Awalam yanzuru.
Awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ardi wa ma khalaqa Allahu min shay'in wa an asa an yakuna qad iqtaraba ajaluhum.
Awalam yanzuru, a shin jama'a ba kwa dubawa ne fi malakutin samawa da Allah ya ce ku duba masarautar Allah mana, ku duba masarautar Allah saman nan da duk rayin hankalin jahili ya san billahi ladhi Allah ne yayi sama. Wal ardi, Allah ya ce yanzu ba kwa duba ƙasa ga mai hankali, wa ma khalaqa Allah, ku duba abin da Allah ya halitta min shay na wani abu. Bayani ne lima yasadillu bihi ala qudrati sanihi, aye ba za ku gane wanda yayi wannan aikin wa wahadaniyati da ɗayantakansa, ku koma ku bihi ba. Wa bi an annahu asai an yaquna qad iktaraba ajaluhu. Allah ya ce ba kwa tunanin ajalinku ya kusa ne, qad iktaraba ajaluhum. Allah ya ce ba nesa ba, wannan kusa ba za ku je guri na fa. Wanda ya je lahira wallahi kowaye ne bai yi sauri ba. Mu da muka yi jinkiri ba mu yi latti ba. Daga zaran an je lahira kamar yau aka zo, kamar yau aka koma. Kama badana.
Kama badana awwala khalqin nu'idu wa'dan alaina inna kunna fa'ilin.
Haka abin yake, wanda ya kara dubu a kabari Idan yau ɗin nan ma yau mutum ya mutu, yi ma na yau ɗin sai an sa ya yi dubin. Ka daina gani wane ya daɗe, ni na nan ba zan tafi da wuri ba, duk ɗaya ne. Wani malami aka ce masa haka, ah, ya za a yi wanda ya yi shekara 1000 a kabari da wanda gobe ya zo su zama daidai? Wannan tunanin sai ya ga masa a zuciya. Yana tunani, yana tunani akan haka. Daidai sallar magariba ne, malamin shi kenan yana cikin tunani haka, shi kenan sai ya gaban ɗakinsa zai kama ruwa. Ya tsugunna magariba ya yi zai kama ruwa zai fito wa mutane sallah, da ya duba al'auransa, ai Allah ya mai da hi mace. Sai ga ya koma ya zama mace mahi. Shi ganin da ya daga kansa ya gani kuma ba garinsa yake ba, a wani gari, garin kuma da yake garin wani malami ne nan ma. Sai malamin ya ce wata bakuwa muka samu ne ta ya mace a garin nan, shi kuma malam ne fa, limami guda yau ya zama mace. Ba yadda zai da hukuncin Allah. Ya ce ƙwarai bako ne, bakuwa ce. Ya ce to sannu ki zauna, tana nan tana zaune har shekara 2. Aka ce ke ba zaura ce? Ya ce iya. Aka samu wani gardin aka masa aure da malam. Sai da ya zauna shekara 4, ga shekara 2, ga shekara 4, nawa ne? Ya haifi yaya maza biyu. Ran da shekara na 7 ya cika sai ya yi wannan tunanin nasa na cewa ya za a yi wanda ya mutu da wanda gobe zai je duk su zama ɗaya. Yana tunanin ya je banɗaki nan ma zai yi tsarki a matsayinsa na mace, ya haifi yaya mata biyu. Sai ya yi tunani a take Allah ya mai da shi namiji. A da ya zama da ya ɗaya kansa sai ya zama yana ƙofar gida, sai ake cewa eh Allah za ta malam karwa lokaci ya ƙure, muna jira, ana jiran magarban duk Allah ya wancan. Maza malam ya alwala ya zo yana jan mutane sallah. A tsakanin magarban haka ya haka kuma ya ja mutane sallah. Wannan yaran suna tambayan gidansu, suna tambaya da duk a labari ya bayar. Suka zo garinsu, suka zo suna tambaya, suka ce wata mata ce mai kama kaza, mai kama kaza, nan garin ce garinsu, mace kuma. Da kawai malamin ya ce ku yi haƙuri, ni ne wallahi, ni ne uwarku kuma yau ni ne ubanku. Ku yi haƙuri, a lokacin ni ne. Ana nan ana nan ko mijin ya biyo baya, shi gardin da aka yi auren ya biyo baya ya zo ya ce mata ta ce ina ga ko ta gudo nan garin. Ana zuwa sai ya tadda wani tsohon malami, ya tambaya ya ce ai ni ne matar ta haka. Ya ce ala gafata malam, abin abuwa mata ta ce fa muna zaune ga 'ya'yanmu maza guda. Ya ce to ni ne, kalli fuskata. Da ya kalla fuskar matar ce. Ya ce to malam me wannan dalili? Ya ce Allah ne na ga zai wani abu wai a lokaci kankani, wasu wanda suka je za su zauna dubu, to ne Allah ya jarrabe ni, ku yi haƙuri, na tuba. Shi fa'alu ne lima yuridu, yadda ya ga dama haka zai yi. Aka zo aka zauna da yaran nan, nan ga ubansu, yara ga uba, nan ga uba, mutum ɗaya yara biyu, ubansu biyu, nan ma ubansu ne, nan ma kuma uwar ta juya ta zama ubansu. Su da zahiri uwar ce ubansu. Shikenan suka yi haƙuri aka raba yaran, aka ce to kai ka ɗauki ɗaya, ni ma ɗau ɗaya. Wannan uban ya ɗau yaro ɗaya, shi ma nan uban ya ɗau ɗaya, aka zauna haka. Ina ruwan Allah? Aya minti gangani in ya ga dama sai ya yi shekara miliyan, yadda ya ga dama haka zai yi. Fa'alu ne lima yuridu, yadda ya ga dama haka zai yi. To saboda haka dan ka ga baka je lahira da dadewa ba, da wanda ya je da kai ne ka je duk daidai zaka tarar. Na'am.
فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ya ce wai bayan alqur'ani to wanne zance za a muku ne ku yi imani? Fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, inji Allah. Babu inda wanda bai imani da alqur'ani ba, ba wani zance da za a gaya masa ya ƙara imani. Na'am.
من يضلل الله فلا هادي له.
Duk wanda Allah ya ɓadda shi, Allah ya ce ba za a samu wanda zai shirye da shi ba.
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce ƙyale su ya Rasulullahi, suna nan a cikin shiginsu sun zama makafin zuci.
يسألون عن الساعة أيان مرساها.
Wannan Yahudawa ne suka zo gaban sayyidina Rasulullahi Suka ce ya Rasulullahi, yau ne za a yi tayin kiyama?
صلى الله عليه وسلم.
Ayyanan mursiya, yau za a tsaye da ita? In ka zo fassara ka ce tsaye da ita.
نعم.
Saboda jirgin annabi Nuhu wa qalar kabufiya.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها.
Kaji idan jirgin yana tafiya an ce bismillahi sai jirgin ya tsaya, bismillahi sai jirgin ya tafi. To shi ma wannan tayin kiyama yaushe ne za a tsaye da ita? Hakika za a yi, amma Yahudu bai san yaushe ba ne. Shi kuwa ilimi kala uku ne. Abinda Allah ya so ka sani ka sani ka haƙura da shi. Abinda Allah bai so ka sani ba ya hana ka, rahama ce. Dan za ka je tayin kiyama shekara 100 ya rage, daga yau ba mai cin abinci. Yahudu da Nasara suna nan suna nosu mai tayin kiyama shekara 100 ba kwana ɗaya ba kwana biyu.
To system ɗin duniya ma lalacewa zai yi, tunda Allah ya ɓoye mun san za mu mutu, amma ɓoyewar rahama ce gare mu. Kuma yanzu su Yahudu za su tsokano abin da ba a son za su yi. Yau ne za a yi tayin kiyama, ya Annabi Muhammad ya ce da su?
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
Sai da na Rasulullah ya ce lamarin tayin kiyama ba wanda ya san su, ilimin wa inda rabbi, Allah ya san ran da za a yi tayin kiyama. La li jalili waqti, ba wanda ya san lokacin da tayin kiyama zai bayyana, illa hu, sai dai alamu. Idan tayin kiyama ya zo akwai alamu kala kala wanda muka gaya muku a wancan tafsirin mu na baya. Na'am.
ثقلت في السماوات والأرض.
Allah ya ce wallahi wannan tambaya da kuka yi, sama da ƙasa ma tambayar ta yi musu nauyi. Ta yi nauyi, ba don alfarman Annabi Muhammadu ba akan wannan tambayar wallahi da Allah ya kifar da duniya. Allah ina ruwansa da duniya har za a ce masa yauhe za a yi tayin kiyama? An mazu kenan. Allah ya ce to kuna tunanin kun shirya, na riga ku shiri, kuma alhali ba a shirya ba. Yau za a yi tayin kiyama, Allah ya ce wai ka hirya ne? Shi ba Allah a shirye yake, kai baka hirya ba, kana yauhe za a yi? To idan ya ce a yi ba, to Allah ya ce ba dan na kallon Annabi Muhammadu ba, ya ce ai da an yi ta ta ƙare. Ina ruwan Allah? Duk sai a ji a zuba kowa a wuta, bai a rage da komai ba. Wa ma zalika ala Allah bi azizin. Ga mutanen Annabi Nuhu nan, duk duniya suka ki Allah, Allah ya halakar da duka, kuma ba a cuci Allah komai ba. Ga mutanen Annabi Hudu, duk duniya suka ki Allah, ya halakar da su. Mutanen Annabi Salihu, ko al'umman Annabi Muhammadu ku zo ku ce yau za a yi tayin kiyama. Allah ya ce wallahi ba dan na kallon wannan annabi nawa ba, da yau za a yi ta ta kare. In an je lahiran da a yi. Har yanzu ma mutane sun fara faɗa, wai mutum ya ce wai da wannan tsananin da muke ciki ai gwara ma mai busan ƙaho ya busa. Dan musulmi yana faɗin haka, suna faɗin haka. Ba ka san irin nimar da Allah ya maka ba. Ai rayuwa magani ne, ba za ka san rayuwa arziki ba ne sai ran da ka rasa ta. Da za a tada mutum ɗaya a lahira a ce me bukatan ka, cewa zai ne raka biyu na nafila. To bayan nan ba ya ce Allah ya kashe ni. Yanzu za ka yi raka duk wai ka nemi mutuwa. Mutuwa ba a neman ta, ko jinya Allah ya dura maka ba cewa za ka yi Allah kashe ni ba. Wannan jinya ya Ubangiji idan komawa gare ka rahama ce, to karɓar yana da imani. Idan ka yi niyya za ka ban sauƙi, to Allah ba na sauƙi, haka ake faɗa. Wannan ɗan tsananin da ya kama gwara kana cewa wai gwara a busa ƙaho ko ka rasa, baka san me ake. Wannan tsananin ai ado ne, ai rahama ce gare mu. Ai ba zai yoyu a ɗan kai ma wani bala'i kuma a barka haka ba. Ai idan wani sauƙin ya zo dole wani tsananin zai zo. Kurin a tsananin da ka gani ka yi wa Allah godiya, a nan wani zai san Allah. Da ba wannan tsananin da ma a sassabe gona kamar yanzu Imamu Dini, kowa yanzu ya koma noma, kowa ya hiri a gona, an sassabe an gyara, rahama ce. Da ba wannan tsananin ba mai noma. To hakan ma wata rahama ce gare mu. Duk abin da Allah ya kawo a yarda Allah ne ya kawo. Idan ma wani ne sababi, mu san hakikanin mai yi dan Allah ne. Kar a dinga yi wa Allah shishigi. Idan Allah ya baka lafiya nemi sauƙi, kar ka nema kanka tsanani. Me Allah yake cewa?
لا تأتيكم إلا بغتة.
Allah ya ce tayin kiyama lokaci ɗaya za ta zake muku. Ba mutuwa ba ta da jinya sananniya.